والمرسلين نبينا محمد
صلى الله عليه وسلم
وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik ya wallafa da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Muna addu'a Allah ya yi wa wannan limami sakayya da gidan aljanna. Sauran malamai da suka gabace shi, Allah ya kai rahama kaburburansu. Muna karatun ne a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe, kuma a ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da watanni da suka gabata. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya sanya masa ayyukansa kyawawa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya yi masa kariya. Mataimakan malam, malamai, gudanarwa, agaji, ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da hikimomi da shawarwari da dabaru na ci gaban musulunci, muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna addu'a ga dukkan masu taimakon wannan addini, limamai, alaramomi, na'ibai, sakatarori da sauran dukkan masu taimako. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma mu yi aikin don Allah.
Yau 20.
Yau muna 20 ga watan Jimadal Ula, 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 15 ga watan 1, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin babin aikin hajji. A ina za mu tashi?
باب هدي المحرم إذا أصاب أهله.
To mun yi hadisi na ɗaya. To muna babin hadiyul muhrimi idza asaba ahla, abin da ya wajaba mai harama ya yanka maganin laifin da ya yi idan ya sadu da iyalinsa bayan ya yi harama. Ya tafka laifi, yaya za a yi da laifinsa? Yaya aikin hajjinsa? In umra ce, yaya umrarsa? Ya sadu da iyalin nasa da ya yi harama, ta yi harama, ko ya yi harama shi kaɗai, ita ba ta yi ba, bayan tsayuwan Arfa ne ko kuma kafin tsayuwan Arfa? Da a Arfa bayan jifan Jamratul Aqaba, wato bayan an dawo daga Arfa, an kwana a Muzdalifa, washe gari an je an jefi Jamratul Ula ko kuma Jamratul Aqaba, ko kuwa kafin nan ne? Akwai bambancin lokacin saduwa da iyalin da kuma bambancin hukunci.
Na'am.
Gane? وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول: Ma tarawna fi rajulin waqa'a bimra'atihi wa huwa muhrim, waqa'a bimra'atihi falam yakul lahu alqawmu shay'a. Wato sau da yawa yana daga cikin usulubin koyarwa, mai koyarwa ya fara da tambaya. Ba wai yana nufin ka ba da amsa ba, yana nufin bari ya jawo kai mai sauraronsa ka ba da muhimmanci wurin sauraronsa. Malaman koyarwa, ga waɗanda suka karanta koyarwa, za su ga cewa idan mutum ya shiga aji, jiya ya yi darasi a kan tarbiyya ko karatun ƙur'ani ko hadisi ko fiƙe ko me, idan ya shiga aji ya yi sallama, aka amsa sallama, ya lura da kowane ɗalibi yana zaune a inda yake zaune, to akwai abin da ake ce muraja'at ma sabaqa, ko yayi tambayoyi ko dai akan darasin da yayi ko kuma akan abin da yake da alaƙa da darasin, ko da ba su san amsar ba. Ma'anar wannan dai su dawo da hankalinsu kansa. Malaman koyarwa sun san wannan. To wannan usulubi usulubin Qur'ani ne, usulubin hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Anan shi Yahya ibn Sa'id ya ji Sa'id ibn Musayyib yana cewa ma tara fi rajulin waqa'a bi imra'atin, me za ku ce akan mutumin da ya auka wa iyalinsa wa huwa muhrimun, yana harama da aikin hajji ko umra duk ɗaya, sai ya auka wa iyalinsa. Falam yakul lahu alqawmu shay'a, mutane ba wanda ya san amsar, kowa ya shiru. Kai jama'a, me za ku cewa ga mutumin da ya sadu da iyalansa? Kowa ya shiru. Walam yakul lahu alqawmu shay'a. Faqala Sa'idun, shi da yi tambayar sai ya ce inna rajulan. Yanzu da yayi tambaya aka kasa amsawa, yanzu ba za a jira shi a ji me ya amsar ba?
Kowa hankalin
Kowa hankalinsa ya koma kansa. Haka ake yi. Ya ce inna rajulan waqa'a bi imra'atihi wa huwa muhrimun. Wata rana wani mutum ya auka wa iyalinsa yana harama da aikin haji, fa ba'atha ila al-madinati yas'alu an zalik. Sai mutumin ya aika Madina daga Makka, Madinatul Ilm. Hadisi ya inganta cewa mutane za su riƙa bugun hantar raƙumi daga nesa, suna nufar Madina zuwa gunwa alimul Madina, suna zuwa gun alimul Madina. Saboda haka daga ko'ina Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Ilm. Daga Makka ya aika, fasa'ala an zalika, sai ya tambayi hukuncin. Faƙala ba'abun nasi yufarraqu bainahuma ila amin qabil, za a raba tsakaninsu shekara guda. Wanda duk ya yi ƙarfin halin saduwa da iyalinsa, ya yi harama da aikin hajji, to za a raba tsakaninsu har zuwa shekara mai zuwa. Don me? Na farko dai tukunna, me hikimar shekara guda? Mu ce abu na farko, hajjin da ya ɓaci. Abu na biyu, dole zai cika ta hajjin a bacen. Abu na uku, zai yanka hadaya. To me tarar kuma sai baɗi? Hajjin dama ya ɓaci. To kaga ka zo ka ce har baɗi ba za su sake haɗuwa ba, To ina dama baɗin dawowa za su yi aikin hajji. To wanne horo ne shekara guda ka raba shi da matar, baɗin kuma za su dawo, baɗin ne in suka yi harama ba a so su haɗu, ba wata 12 nan ko 11 ba. Ko ba ka ba ne jama'a? To ya aka yi wannan hukunci haka? To da aka faɗi wannan, sashen malamai suka faɗi wannan magana, sai ka ya yi tsanani, wannan hukuncin ya yi zafi. Kuna ji? Faƙala Sa'id ibn al-Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab mai tambaya sai ya ce liyunfuza bi wajhihima falyutimma hajjahuma alladhi afsadahu. Su zartar da aikin hajjin su, su ci gaba. Bi wajhihima, ta fuskar da suka ɗauke shi, sun ɗauke shi kirani, sun ɗauke ifradi, sun ɗauke shi tamattu'i, su ƙarasa shi haka. Alladhi afsadahu, wanda suka bata shi. Fa idza faragha raja'a, idan suka gama aikin hajji su dawo garinsu. Fa in adrakahuma hajjun qabilun fa alaihim alhajj wal hadi. Ta yiwu Allah ya kai kafin baɗi, ta yiwu ɗaya ya kai baɗi, ɗaya bai kai ba, ta yiwu duk su kai baɗin. To su je su sake yin harama da aikin hajji irin haramarsu ta bara, irin haramarsu. Wujuhul ihram kam? Thalatha. Haramar da suka yi bara suka ɓata ta, to irin ta za su yi. Amma idan suka yi harama, to daga lokacin da suka yi harama, da shi da matarsa salaman salama, a raba tsakaninsu nan kan. Saboda me? Kar su sake tafka abin damuwar da suka yi bara. Ko ba haka ba? Saboda sun ɗaura kansu damuwa. Amma sa iya shiga mota ɗaya inda sauran mutane a ciki, inda sauran mutane a ciki za su iya shiga gida ɗaya inda sauran mutane a gidan, banda ɗaki ɗaya. Kuna ji jama'a ko ba kwa ji? Duk ana tsoron kar abun ba rai dawo. Mun gane jama'a? Ta idan suka yi wannan, wa ya tafarraqa ne ko wa yuhillani min haythu ahalla bi hajjihima alladhi afsadahu, sai harama daga murya da harama ihlal, kai harama da hajjinsu na bara alladhi afsadahu, wanda suka bata shi. Wa yatafarraqani hatta yaqdiya hajjahuma, su rabu sai sun gama hajjin su nan sake haɗuwa kuma maganin abin da ya faru bara. Jama'a mun gane wannan ko ba mu gane ba? Qala malikun yuhdiyani jami'an badanatan badana, za su yi hadaya kowa taguwa taguwa. Sun yi laifi, aiki ya ɓaci, sun ɓata shi kai, sannan kuma su cika shi a ɓace, sannan baɗi su dawo kuma su yanka taguwa taguwa soki. قال مالك في رجل وقع بامرأته في الحج ما بينه وبين أن يدفع من عرفة ويرمي الجمرة إنه يجب عليه الحج والحج قابل. الله تعالى ya ce maganar mutumin da ya auka wa iyalinsa aikin hajji tsakanin sadda zuwa Arfa, bai je Arfa ba, ya yi harama da aikin hajji ko a wurin tafiya, tsautsayi, tsautsayi za mu ce ko ko ganganci ko jahilci, Duk ba zai aiki ba. Wayar miyar jamrata, kuma kafin ya jefi jamratul aqaba. To ya zai yi? Innahu yajibu alaihi alhadiyu wa hajjun qabilun. Dole ya yanka hadaya kuma ya sake hajji mai zuwa. Kun ga kalmar qabilun da yake faɗa ɗin nan? A nan fa an tare ƙofa ne, ba zai ce sai baɗi waccan na je ba. Dole baɗi zai je. Eh, na biye. Dole. Ina fata an gane. Ya san dai yayi laifi. Qala malikun wallazi yufsidu al-hajja umrata allati yajibu alaiha fi dhalika al-hadi fi al-hajj aw al-umrati iltiqa'u al-khitanayn. Na'am, fa in kanat asabathu. Aha, to na gani. Wa in kanat isabatuhu ahlahu ba'da ramil jamrati. Idan fa saduwa da iyalin da yayi bayan jamra ne, jamratul aqaba, fa inna ma alaihi an ya'tamira, sai ya maida hajji ya rikide ya koma umra, wa yuhdiya, kuma yayi hadaya. Kuma
A daidai ne.
An ya'tamira wa yuhdiya wa laysa alaihi hajjun qabilun.
Na'am. Shi kenan.
An gane ko? Babu tilascin dawowa aikin hajji. Don me?
Na'am.
Ana ga lokacin da ya sadu da iyali, tunda ya jefi jamratul aqaba, to ai kaga sai da ya dawo daga Arfa kenan. To lokacin aikin hajji tahlilul al-awwal yayi. Saboda haka ya mai da hajji ya koma umra ko ba sai ya dawo ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Dan hajjin yayi.
Na'am.
Na'am. قال مالك والذي يفسد الحج أو العمرة حتى يجب عليه في ذلك الهدي في الحج أو العمرة التقاء الختانين. Abinda Yufsidu alhajja, yake bata hajji, aw al'umrata ko umra, hatta yajiba alaihi fi zalika alhadiyu, har ya zamanto hadaya ta wajaba a kansa, ya bata hajji ko umra kuma hadaya ta wajaba a kansa, iltiqa'ul khitanayn, saduwar kaciya ne.
Na'am.
Wato idan taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl.
Na'am.
Khitanani ana nufin khitanur rajuli wa khifadul mar'a. Abul mar'a in suka haɗu kan azzakari kawai ya shiga farjin mace, iyakan kawai. Kuna ji jama'a?
Na'am.
To daga faruwar wannan shikenan hajji ya ɓaci.
Na'am.
Kar ya zo ya ce shi fa kaza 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 kaza. Ko mu gane ba? To ya ɓata hajji.
Na'am.
Kuma shi wannan shine malaman fikihun musulunci suna suke ce muhibul hashafati, muhibul hashafati, iyakar yankan kawai. Yufsidul hajja, yufsidul sawma, yujibul ghusla, yukammilu sadaqa.
Na'am. Na'am.
Idan ana ce ta ci sadaki ko ba ta sadaki ba, ya ce shi don Allah subhanahu wataala ya ce fa idza talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhin, ba shi ba ne, falakum nisfu ma faradtum illa, shine bayan da ke so, illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Inda mace take cin rabin sadaki, fa idza talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Anan tana cin rabin sadaki, amma sai ka ce Ai mijin da matar mughibul hashafati ya haɗa su, ta ci sadaki duka, ko miliyan nawa ne ko 100,000 nawa ne.
Na'am.
Ilhaqul waladi, mughibul hashafati ya riskar da mutum da ɗa. Yace shi fa bai sadu da matan nan ba tun da aka yi auren ba, ga tana da ciki, shi ba ɗansa ba ne. Aka tafi kotu, kotun musulunci, aka ce kai tsakaninka da Allah ba abin da ya haɗa ku? Ya ce babu abin da ya haɗa su, kawai mughibul hashafati ne kawai.
Gama.
Ce to ɗanka ne. Kotun musulunci ne kawai, mughibul hashafati ta haɗa ku, eh, to ɗanka ne.
Na'am.
Yuwassulu zawjaini.
Na'am.
Mughibul hashafati yana katangance ma'aura biyu da suke katangaggu.
Na'am.
Yana katangance su. Misali, wani bai taɓa aure ba, taɓa aure matar da suka yi aure ba abin da ya haɗa sai mughibul hashafati. Da suka yi mughibul hashafati sai a cikinsu. To yanzu wannan mughibul hashafati da suka yi tsakaninsu da mata da miji, to yanzu da suka yi zina jefe su za a yi. Su ne sun taɓa saduwa, mijin ne ko matar ko dukansu ne.
Na'am.
Wa yuhillu al-mutallaqata thalatha lilladhi talaqaha, kuma yana halatta macen da aka saki sau uku ga wanda ya sake ta din. Mutumin da ya saki mata saki uku, a talaqu marratan, sakin da ake masa kome saki biyu ne kawai. Fa idza talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan ya sake ta na uku, ba ta halatta gare shi sai ta auri wani mijin daban. Ta su ta haɗa su, ya sake ta, ta yi idda, yanzu sa sake iya yin aure. To da aka zo sai aka ce shi wancan mijin da ya aure ta bayan wancan ya sake ta uku, wannan da ya aure ta na yanzu ba abin da ya haɗa shi da matar sai maghibul hashafati. To maghibul hashafatin nan yanzu ya sanya cewa waɗannan ma'aura, ko ba haka ba? Ya halatta ga, ta halatta ga wancan da ya sake ta uku, tunda maghibul hashafati ya haɗa su, to ta halatta ga wancan da ya aure ta, da ya sake ta saki uku. Jama'a mun gane? To haka yujibul hadda, shine da muka faɗa, yujibul hadda. Ai masa haddi. Ya ce magibul hashafati kawai yayi tsakaninsa da matar, a sunansa yayi zina, za a yi masa hukuncin zina.
Na'am.
Ya zama musan. Sannan yufsidu tatabu as-siyami, mutum yana azumin kafara guda 60, kawai sai nan da rana sai je sai da iyalinsa, aka ce kai azuminka da kai guda 57 ya ruguje. Aka ce ai ka sadu da iyalinka, ya ce shi bai sadu da ita ba, mugibar hashimata kawai suka yi. Sai to wannan mugibar hashimata ya rushe guda 57 da kai, sai ka faro daga farko. Yufsidul itikafa, mugibar hashimata ya bata itikafi. Mutum yana itikafi kawai tafi gida, aka ce in iyalinsa itikafinsa ya ɓaci, ya ce shi abin da suka yi sai dai magibul hashimati, itikafi ya ɓaci. Yujibu barra man halafa an yata'a, wanda ya ce ya rantse da Allah sai ya sadu da matarsa yau. Sai aka zo aka ce kai za ka yi kafara tunda baka sadu da ita ba. Sai ce a ai yayi magibul hashimati da ita. Ya ce to ka kuɓuta.
Na'am.
To na ji ba hukunci ba. Wa yujibu hinsa man halafa Allah ya ta'a, wanda kuma ya rantse ba zai sadu da matarsa ba, ya rantse ba zai sadu da ita ba, sai ya zo ya magibul hashimati, to shi kuma sai ya yi kafara, ya gaza cika.
Na'am.
Yujibul qima ala ahadi sharikaini, kai ne da kai da Zaidu da Amru suna mallakar bawa ɗaya ko baiwa, sorry, baiwa. An je yaƙi an ba ku baiwa ɗaya ku raba, ko ɗaya fidda ɗaya, ko kuma ta yi wa wannan aiki yau, gobe ta yi wa wancan, duk ya halatta.
Shikenan sai ɗaya daga cikinsu ya sadu da ita. To yanzu dole shi wanda ya sadu da ita ɗin ya kawo rabin kuɗi a bai wancan, ya fi da wancan. Eh, ya fi da wancan. Mutum biyu.
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
To, yaqta'u ismata az-zawj al-mafqud idza dakhala biha thani. Zauji ne mafqudi, miji ne an yi aure an neme shi an rasa. An buga an buga kamar da shi duk an yi 4 sinina in amkana, in ji Shehu Khalil.
Na'am.
A shekara 4 ana neman sa in zai yiwu. Kaga wannan abu sai malamai. In da can a zamanin su zai yiwu, yanzu shekara 4 mai ciyar da ita da shayar da ita da magani da kaza da kaza ana ta neman miji.
Aiki ne.
Ai da wahala.
Aiki ne.
In kwa ya yiwu, shikenan sai a jira. Daga nan sai a zo a ce alƙalin musulunci ya ce bayan ta koma ta ce fa bai dawo ba har yanzu. Alƙalin musulunci ya ce to yanzu abin da za a yi, na kashe shi. Sai ya rubuta hukunci ya ce na kashe shi, ki je ki yi takaba. Dalilin da ya sa za ta yi aka kashe shi, takaba za ta yi ba iddar a saki ba.
Na'am.
Alƙali zai rubuta na kashe shi daga yau, ki je ki takaba. Ta yi takaba, ta gama, sai bazawari ya fito. Bazawari ya fito, aka yi aure, aka yi aure, suna zaune, sai magibin hashafati ya haɗa su da mijin na bayan na biyu. Shi kenan da aka yi magibin hashafati can, sai ga miji ya dawo mai shekara 4 da kwana kaza. To yanzu ta kubce ga mijinta da yanzu ta tabbata ga mijin nan da ya yi magibul hashafati da ita. Me ya tabbatar masa aurensa magibul hashafati? Da zai dawo wancan mai tafiya, an yi auren kenan, kafin ta tare sai wancan ya dawo, wa huwa ahaqqu biha, za ta koma gun mijinta na shekara kaza ɗin nan da ya yanzu magibul hashafati ne kawai ya masa mai cikas, ya masa cikas.
Na'am.
Eh, wato.
Kai ya
ويصح به نكاح الزوج الثاني إذا زوجها وليان من رجل ولم يعلم أحدهما بالآخر. ذات الوليين. A fiqhun musulunci akwai mata mai waliyi biyu.
Na'am.
Kun san waliyi farko tukunna ɗa, ɗa shi ya fi kowa cancantar auren, ya fi babanta ba. Ɗa, idan mace tana da ɗa mai hankali, mai baligi mai hankali, ya fi babanta ikon aurar da ita.
Na'am.
Daga shi sai babanta. A yi ta tafiya, a yi ta tafiya, asaba. Al'akh shaƙiƙi ya fi li'abi. Eh? Li'abi ya fi li'ummi, ya fi ammu, ya fi baffa ma. Ƙani ya fi baffa, haka wa ma ya fi baffa, haka har 'ya'yan baffani, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya. To yadda ake da wanta da ƙaninta a musulunci ƙarfinsu ɗaya. Za a ce wannan ya fi shekaru ba. Wanda duk ya kai baligi a musulunci daidai yake da kowa.
Na'am.
Baffaninta da wan babanta da ƙanin babanta, ai duk baffani ne ko? To a musulunci duk ƙarfinsu ɗaya. Kawai ta ce to ita duk wanda ya samu miji a wurin da ita ta yarda da su. Ɗaya a kuma, ɗaya a Duku.
Na'am.
Na Duku ya samu miji, na kuma ya samu miji. Kawai aka aurar da ita.
Ba labari.
Idan ba su da labarin juna.
Na'am.
Ita kuma dama ta yarda ta ba da oke. To da aka zo sai aka ce ƙarfe nawa ya aurar da ita? Aka ce ƙarfe 2. Na kuma fa? Aka ce ƙarfe 1. Sai a ce a to wanda aka fara auren shine mai ita, wanda aka fara nasa.
Na'am.
To idan ta zo aka ce ƙarfe 2 ko ƙarfe 2 shaf na cika ana kulla aure duka biyu.
Na'am, kuma ita kadai.
Ita kadai. To maza maza wanda ya riga ya sadu da ita Shine mai ita, kuma ko da ba nasa aka fara ɗaurawa ba, ko ya sadu da ita. To magibul hashafatu da yayi yanzu mata ta tabbata matarsa.
Na'am. Wato shari'a ba ta bar komai ba. Ba abin da aka bari.
Kuma muhibul hashafati ya wajabta yin idda, muhibul hashafati ya wajabta yin istibra'i in zina aka yi.
Na'am.
Zina ce ta magibul hashafati kawai, to dole matan nan kafin ta yi aure sai ta yi istibra'i.
Na'am.
Ya jama'a, akwai Attaju wal Ikililu na Mukhtasar Khalil, ya kai waɗannan adadi da yawa. Sannan wanda ya fi kowa a iya fahimta ta, ya fi kowa yawaita abin da muhimmin hashibati yake aikatawa shine Alƙarrafi a cikin Zakhira. Zakhira kitabun qayyimun malikiyun, yana da mujalladai guda huɗu ko biyar. Ya kai wato muhimmin hashibati ya kai wajen abu 200.
Na'am.
Dalilin muhimmin hashibati shine mai risala ya ɗebo maka yanzu ya barka da sauran in kai gaba ka gane. Jama'a, mun gane wannan karatun ko mu gane ba? To saboda haka ya ce in aka yi wannan to aikin hajji ya ɓaci ko umra. Wa in lam yakun ma'un dafiqun, shin magibul hashafati ko da ba mani, ma'un dafiqun maniyun ake nufi, ko da ba maniyun magibul hashafati kawai, to haka ne. Qala wa yujibu dhalika aidan, haka kuma yana wajabta ɓata azumi alma'u dafiqu, mani in ya fita, idza kana min mubasharatin, idan ya kasance da rungumar juna. Ai harama da aikin hajji ya rungumi matarsa, mani ya fita da rungumar juna, ina gani ana ganewa?
Na'am.
To azumi ya ɓaci, hajji ya ɓaci, ko azumin ne ma haka, hajji ya ɓaci in azumin ne ma haka. Haka idamatun nazari wa tafkir.
Na'am.
Mutum ya dinga kallon matarsa, ya dinga kallonta, ya dinga kallonta, ya dinga tunani, ya dinga tunani, sai da ya mani. To ka ce masa aikin hajjinsa ya ɓaci, ko azumi ne ma haka. Bari mu karasa Alaji, ka riƙe ku. Mun gane jama'a?
Na'am.
Fa amma rajulun zakara shay'an, amma mutumin da ya wani abu, ya tuna wani abu ba tare da ya dawwamar da kallo, hatta kharaja minhu ma'un dafiqun, har mani ya fita gare shi, fala ara alaihi shay'a, ba na ga komai a kansa. Bai dawwamar da wancan aka ce mudawamatun nazari wa tafkir, wannan ba mudawama.
Na'am.
Amma wasu malamai suka ce alaihi hadiyu, yayi laifi, hajji bai ɓaci ba ma sai ya yanka taguwa ko ya soke taguwa.
Na'am.
Walau anna rajulan qabbala imra'ata, da mutum zai sumbanci matarsa, walam yakun min zalika ma'un dafiqun, ya sumbanci matarsa amma mani bai fita a gare shi ba, lam yakun alaihi fil qiblati illa al hadiyu. To in qibla ce kawai ba abin da ya faru, sai dai kawai ya yi laifi, ya tunkari laifi kuma ya aikata, amma sakamakon laifin babban bai zo ba, shine ma'un dafiqun. To a nan zai ya soke taguwa. Walaysa alal mar'ati allati yusibuha zawjuha wa hiya muhrimatun miraran fil Hajj aw al umrati wa hiya lahu fi dhalika mutawi'atun illa al hadiyu wa hajjun qabilun in asabaha fil Hajj.
Na'am.
To an ce jin daɗin dambe yakan sa a kai ƙafa. An ce ba kyau, kawai sai ranar ya aikata, sai ya sake aikata a gobe, sai ya sake aikata a gobe. Wai shin idan ya sadu da ita sau ɗaya ko sau kaza, Shin bacin hajjin sau ɗaya zai ɓaci ko sau biyu? Hadaya sau ɗaya za a yi ko sau biyu? Sai ya ce in dai mutum ya sadu da matarsa tana harama miraran, sau da yawa, sau da yawa, fil hajji aw al umra, a hajji ne ko a umra, hukuncin su ɗaya wurin ɓaci. Wa hiya lahu fi dhalika ita kuma ita ta yi masa biyayya ya sadu da ita ɗin, da ta so da ta ƙi, sai ta yadda. Kuna ji? Ba abin da yake kansa illal hadiyu, sai hadaya kawai, wa hajjun qabilun, da kuma hajji nan gaba ko sau nawa ya sadu da ita. In asabaha fil hajji, ita din kenan. Wa in kana asabaha fil umrati, idan ya sadu da ita a umra, fa innaha alaiha qada'ul umrati allati afsadat wal hadiyu.
Innama.
Innama Innama alaiha qada'ul umrati allati afsadat wal hadiyu.
Innama.
Dole za ta rama kenan, ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau 10 ko sau kaza za ta rama, hajji ne ko umra. Sannan kuma muɗawi'a, idan mata ta yadda mijinta ya sadu da ita da sonta, hukunci na kanta duka, da hadaya da rama hajji duka a kanta. Amma idan azumi ne, kuna ji, wani ya tilasta matarsa ya sadu da ita da azumi, to azuminta ya ɓaci, nasa ma ya ɓaci, za ta rama ɗaya, shi kuma zai nasa kafara, ya yi mata kafarar ta ciyarwa. Amma inda son ta ne, haka za ta ciyar, za ta yi azumi na 60, ta rama ɗaya kamar yadda mijinta ma haka zai yi. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? An zo gun tambaya da za ka yi.
A tambayatawa, wato kamar da nake ganin farare a Saudiya da suke da matansu, shine abin da yake kulle mu.
Gaskiya.
Alhaji ya ce yadda yake ganin fararen mutane waɗanda ba baƙaƙe ba suna runguman mata ana ɗawafi, haka gani?
Kwarai da
Yawo wata.
Ba masallaci.
Kai kaki fidda wani ɗan Najeriya ya yi taɓa yin kasa da haka.
Sai garaje.
Ya ga ƙasar ɗan Najeriya, wai shi dai ya ga dai kwaikwayo dai, ya ga irin waɗannan mutane, sai ya riƙe matarsa ya rungume ta, ana ta ɗawafi, ana ta ɗawafi. Ya ce shi ma ya zo su ɗawafa tare. Ana ɗawafi, ana ɗawafi, aka kewaya, aka kewaya can, ko sun yi rabi ko ba su yi rabi ba, sai ce ni nawa ma muka yi? Ta ce ita ma ba da san nawa aka yi.
Ko ya ɓaci.
To fi sabilillahi, ina ruwanka kai da irin Kai za ka rikice baka san kewaye nawa aka yi ba.
Babu. Allah ya kiyaye.
To su ɗin nasun waɗancan ɗin suna ganewa, ko kuma dai kawai da ka ake ta yi, in an gaji a bari. Oho. Hadiyu man fatahu hajju, wanda hajji ya kubce masa saboda wani dalili, ya yi harama da aikin hajji, sai wani abu ya zo ya hana shi ci gaba da aikin. Ake ana zuwa da raƙuma da dawaki da alfadarai, ka zo tsakaninka da Makka watakila kilomita 100 ko 1000 ko kaza, sai raƙumi ya ɓata, ya ko ba dama ka taka da kafa, ba ka da wani, ya za ka yi? حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال أخبرني سليمان بن يسار أن أبا أيوب الأنصاري خرج حاجا حتى إذا كان بالنازية من طريق مكة أضل رواحله.
Abu Ayyub al-Ansari mun riga mun sani sunansa Khalid ibn Yazid ko Zaid, Khalid ibn Zaid Abu Ayyub al-Ansari ya karɓi bakuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ɗauki sirdin taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai gidansa bayan ta gurfana a wannan wuri da aka gina masallaci, ya ce shi ne mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'akhat bainahu wa baina Mus'ab ibn Umair, ya ce da kai ya kai Abu Ayyuba da Mus'ab ibn Umair na mai da ku yan uwa, kamar yadda ya taɗa yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Mun san ku kilomita wajen 400 ne tsakanin Makka da Madina, saboda a kashe abubuwa da yawa, bambancin gari, bambancin ƙasa, bambancin harshen, launin harshe ko kuma karin harshe da sauransu. A haɗa ukuwa islamiyya da tafi kowace ukuwa ƙarfi.
No.
An haɗa ukuwa tsakanin wannan Abdurrahman ibn Auf da wa Bilal da waye Sa'ad ibn, ba Sa'ad ba, ku faɗo shi. Ya ce zo mu je ɗan Aufu, zo mu je in baka rabin gidana, mata na biyu zo mu je in ba in saki ɗaya ta idda ka auren ka zaɓa wacce ce za. Abu Ayyub al-Ansari ya halarci dukkan yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ya rasu al-Qustantiniya a daular Byzantiyya, a nan kabarinsa yake, radiyallahu anhu. To ya ce me
حتى إذا كان
na
أدل روا.
yawa sai da ya zo Naziya. Naziya ismul makan ala tariqi Makka, wa fi riwaya Nazila, wa fi riwaya Nazila. Duk wannan ya zo a hanyar Makka. A dalla rawahilahu, sai ya ɓadda abubuwan hawansa. Ku duba nan ba a ce sun ɓata ko akwai mai ruhu a malamin nan? Duk fataha ce rawahilahu la, sai ya ɓadda abubuwan hawansa. To ya aka yi ko ɓata suka yi dai? To ya aka yi aka ce shi ya ɓadda su? Don yin fataha malamun shi yake nuna cewa shi ya ɓadda su. Da ka yi wa lamun ru'a to ba za a ce a ba kuma ce dalla, babu a ɗin. To amma a nan ga hamzatu ta'diya ga kuma fataha, saboda haka ya ɓadda abubuwan hawansa. Wa innahu qadima ala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yawm an-nahri, sai ya zo gun Umar ibn Khattab ranar suka. Kaga an je an tsaya Arfa ba shi, washe gari an je an yi jifa a wannan rana sai gashi. Kaga magana ta ɓaci masa. Fa zakara zalika lahu, sai ambaci hakan ga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ce ni na ɓadda abun hawa na. Fa qala Umar isna kama yasna'u al-mu'tamir.
Ka aikata abin da mai umra yake aikatawa. Ai tahallal min hajjika hadha alladhi fata, ka warware aikin hajjin nan ka mai da shi umra.
Na'am.
Ba ka yan Arfa ba hajji, ko ba ka ba?
Na'am.
Saboda haka hajjin ka ya koma umra, ka je ka yi dawafi, ka yi sa'ayi, ka yi aski, ka cire harama, sunanka ka yi umra.
Na'am.
Kuna ganewa?
Na'am.
Summa qad halalta, sannan in kai haka ka warware harama. Fa idza adrakaka hajjun alhajju qabilan, idan hajji ya riske ka mai zuwa, fa hajuj, ka je ka yi sake hajji, wa ahdi ma tayassara min alhadi, ka soke abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Abin da ya sauƙaƙa shine akuya. Za ka ce kawo abin da ya samu kawai. To in kana da mafi ƙarancin kuɗi, in ka baya za a yadda, ko ba haka ba?
Na'am.
Kawo abin da ya sauƙaƙa, sai ka kawo mafi ƙarancin kuɗin garin. Kaga ba sai ka kawo mafi girma ba, saboda haka mastaisara akuya ce. حدثني عن مالك عن نافع عن سليمان بن يسار أن هبار بن الأسود جاء يوم النحر وعمر بن الخطاب ينهر هديه. Ya zo ranar sallah, Umar ibn Khattab na soke hadayarsa. Faqala: ya amiral mu'minin, akhtana al'iddata. Ya amiral mu'minina, mun kuskure kidaya.
Na'am.
Kunna Nura anna hadha al-yawma yawm Arafa, mun tsammanin yau ita ce Arfa, gashi kuma an yi Arfa jiya. Faƙala Umar, sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce masa: izhab ila Makkata, ka tafi Makka, fa uf anta wa man ma'ak, ka je ka yi dawafi da kai da wanda yake tare da kai, wan haru hadiyan, ku soke hadaya, in kana ma'akum, in akwai hadaya tare da ku, thumma halqu aw qassiru, sannan ku yi saisaye ko aski, sannan saisaye, domin an fara gabatar da aski don shi ya fi.
Na'am.
Aikin hajji ko umra, in ka je ka yi aski gaba ɗaya shi ya fi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga mai yin aski sau uku, sai a na huɗu ya sa mai saisaye, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani: laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Saboda haka muhalliqina shine aka fara gabatarwa.
Na'am.
Shikenan, ku yi aski ko ku yi saisaye, warji'u, ku dawo. Fa idza kana amun qabilun fahajju wahdu, ku sake hajji, ku yi hadaya.
Na'am.
Kaga ashe wanda ya samu matsala irin wannan ma yanda zai yi ke.
Na'am.
Faman lam yajid, wanda bai samu abin da zai hadayan nan da shi ba, fa siyamu thalathati ayyamin fil Hajj wa sab'atin idza raja'a. To ya azumi guda 3 a hajji, sannan in ya dawo garin su yayi 7, shine 10 kenan. Qala Malikun: wa man qarana al Hajj wal umrata, wanda ya kirani ya hada hajji da umra, thumma fatahu al Hajj, sannan hajji ya kuce masa, fa alaihi an yahujja qabilan. To ya kirani, abin da yake so ya nuna maka a nan shine ka yi harama da aikin hajji, tamattu'i ne, kirani ne, ifradi ne, idan ka samu matsala ya ɓaci, to in ka dawo irinsa za ka sake yi. Na fata kun gane. Saboda haka fa alaihi an yahujja qabilan wa yuqrin bayna al-hajj wal umra. Inda ma kirani yayi, to in ya dawo zai sake din ma kiranin zai wa yuhdi hadayaini. To a nan kuma zai hadaya guda biyu.
Tunda dama kirani ba yana da hadaya ba?
Yana da shi.
Haka tamattu'i. Hadayan liqirani alhajja ma'a al'umra. Hadaya ta farko dan yayi kirani ya hada hajji da umra. Wa hadaya lima fatahu min alhajji, hadayar hajjin da ya bata, da ya kuce masa bara. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Ba gane wannan wurin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah sai darasi na gaba. Akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Haka.
Akwai ɗazu na wanda ya tafi ya bar iyalinsa, wanda alƙali ya kashe kuma ya ba ta daman ta je ta yi takaba. Shin idan ya dawo ɗin bayan an kashe shi, shin za a sake ɗaura aure ne ko kuma?
Jama'a, tambayarsa mafukudi da muka ce an jira duk yadda ya kamata a yi, bai dawo ba, alƙalin musulunci ya kashe auren. Ya ce na kashe shi, ki je ki ta kaba. Idan aka yi sa'a har ta gama ta kaba, ta yi aure, ta tare, wancan dawo. Idan kuma aka yi aure bayan ta yi ta kaba, kafin ta tare sai ga mijinta da aka kashe. Shikenan, ai auren su dama yana nan. Alƙali ya kashe shi ne hukuman. Alƙali na kashe mutum sau biyu a musulunci, amma dukkansu babu hakika. Shi wannan da aka kashe ɗin, an kashe shi ne don matarsa ta yi aure, amma akwai hakikan an gagawarsa ne? Bisa kaddarawa sai ta yi auren, amma ba za a raba gadonsa ba. Kaga mutuwar ba irin ta ko ba irin mutuwar gaske ba ce ke. An kashe shi ne kawai don ta yi aure, amma ba za a raba gadonsa ba. Samu duk sa'o'insa sun mutu, ko kuma a yi amfani da a amaru ummati ma bai na 60 wa 70, sai alƙalin musulunci ya sake kashe shi kisa na biyu don a yi gado yanzu. To amma da kisa na farko don matarsa ta yi aure, da kisa na biyu don a yi gado, akwai tabbas ne? Idan da duk za a yi su sai ya dawo. Wancan mata dai in ya sadu da ita ta kubce. Gado kuma an rarraba, an rarraba, wanda bai ci ba ya kawo. Gane ko ba gane ba? To haka yake.
Assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, ana maganar cewa zai abin nan mai Zai rama wannan hajjinsa.
Na. Na.
To shi kuma biya masa aka yi je aikin hajji.
Ah, yawa.
Idan ya dawo bai da hali.
Yawa, to wai gaskiyanka.
Ya koma ya
Wanda dama ha maza ha mata, Allah taimake shi dai aka biya masa, ya je dan tsabar rashin rabo, shi kuma Allah ya sauke, ya karya hajjin a ciki. Haji ya ɓaci, an ce ya ƙarasa shi haka kuma baɗi ya dawo. To shin abin da ake nufi a nan, idan da baɗin zai sa a sake biya masa, to bai isa ya ce shi ya je bara, sai ya sake komawa. Zai ce wannan kuɗin kamar riƙe kayana tun da na taɓa zuwa, sai ka koma. To idan kuma Allah ya baka fa baɗin, dole ka koma. Idan kuma fa ba a sake biya maka ba, baka samu kuɗin zuwa ba, Allah shi ya sanya da zai da kai. Ni da nan ba sani.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakumullah.
Na'am.
A karatun da muka yi ɗazu.
Na'am.
Mutum ne da iyalinsa. Sai wani ɗan abu ya faru na firgita hakan nan, sai ta fice.
Ta fice yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, aka samu shekaru kamar 4 da wani abu.
Matar ta bata ita ma.
Ta dawo ba. Babu labarinta. To akwai kanuwar ta dama, ita ma kuma ta isa aure. Sai aka aurar masa da ita.
Ba za a aure masa da kanuwarta ba sai an je alƙalin musulunci ya yi hukunci. Don wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Haramun ne a haɗa yan uwa biyu sai abin da ya gabata a zamanin jahiliya, wannan ba komai. Idan an hukunta cewa ta mutu, alƙalin musulunci kamata a yi, an hukunta ta mutu, to zai iya auren ƙanuwarta. To na ƙarshe.
Tunda Alhaji ya tambayi maganar aure, kuma muna da tambayar magana wanda ya shafi aure.
To. Eh? Oh.
Ta dawo.
Ba a'a, bayan an riga an yi aure.
Ah, bayan an yi aurenta sai ta dawo. To ai irin wancan ne. Ya sadu da ita wannan ɗin?
Eh, ƙwarai.
Sabuwar? To ita ta tafi nan waccan ya ta tafi.
Eh, ƙanuwar ba. Yar ƙanuwar ta zauna
Wacce ina kace ya sadu da wacce aka yi aure yanzu.
Eh.
To ai ita ce mata yanzu. Wacce an hukunta mata mutuwa. Kuma ba dama haɗa su.
Akaramakallahu, mutum ne dai an sani idan ya ce wa matarsa.
Jama'a, ko mu bari haka.
A saurara.
Ah, to ga wani ya tambaya kuna so.
Gaskiya surutun nan ya yi yawa yanzu.
A saurara.
Nan gaba da tun na ji yayi magana shi zai ba da amsa. Mu je mana.
Ya ce wanda ya ce ya sake dai kowa ya sani an sake, amma da ya zo yana ta ce mata, ke zan sake ki fa, wallahi zan sake ki fa, in kika yi wasa ba zan fa sake ki fa, sai ya fita ya tafi a haka. Ya lamarin ne?
A ai tsorata ta yake, ai son ta yake. Ai duk wanda ya ce in kika yi kaza zan sake ki. Ai tsorata ta yake, ko kana kama so yake ta yi. Tsorata ta yake baya so, ai bai sake ta ba.
Sake ba.
A to ai wannan yana so zama daram ne ai.
Ya yi ta faɗin sake ne.
Eh, amma ya daina. Ba kyau ambaton sakin. Amma dai tsoratar da ita yake, na tabbata.
Na'am.
Kuma bai ce ya sake ta ba. Yawwa.
Akwai aikin da ka bayar ko an janye ne?
Akwai aikin da na bayar.
Eh, an janye ne ko?
Ka yi?
Eh, na cewar ta wani gefen tsagun da ake yi.
Yawa, ta ina za a tsaga tozon raƙumi?
A tsaye ake yi.
Eh,
A tsaye
Na raƙumi.
ko a kwance.
ko a kwance?
Haka.
Ka samu?
A tsaye ne, a tsaye.
A ina ka samu?
A wani littafi ne wanda yake sai mun bincika zan dubo shi.
Kawo mu in gani. Da ka ba zan karɓa ba.
Ai akaramakallahu
Sai ka rubuto sunan littafin da mai littafin da
Yauwa, dan
littafi
ɗaba'a na nawa ne.
aronsa na yi.
littafi akai tara na duba ban samu wannan.
A to tara ne littafin duniya?
Shi kadai nake nema.
Littafin duniya?
Allah ya sa yana nan.
Ai littafin duniya bai da iyaka.